Da ku ɗin nan ɗalibai muka tashi muka shiga daji, muka ce bari mu yi ido da ido da mutane nan da ke kama mutane, suna garkuwa da su, suna karɓar kuɗi. Mu yi ido da ido da su, mu tambaye su me yasa, tare da bindigoginsu. Sannan kuma mu kira su cewa su zo a zauna a bar wannan ta'addanci. Suka ce sun yadda za su zo, za su tattaro kacallolinsu, zo za su haɗu, kuma su zo su haɗu, kuma su jira mu, kuma mu zo, kuma su amaye abin da ke damun su, ga abin da za a yi maslahar shi. Mu da muka yi wannan, mu zo mu gaya ma jama'a ga abin da zake mun ka gane daga cikin wannan al'amarin, sa ce a'a, wanda yana zaune cikin gidan shi ya kasa fita, ba zai iya fita ba, wai in yi magana, wai kuma shi magana ta shine gaskiya, shine mai gaskiya. Mu ce muku ga hanyar da ake fita, ku ce a'a, maganan wani wanda bai yi ba shi ke yake abun nan, dan dai kawai hayaniya da kuma kamar da nace rashin basira. Al'ummar nan ba ta da basira. Abin da muka gane, kamar abin da ya faru wannan satin ne a ƙasar Numan, ƙabilu biyu ke faɗa ko dukansu wani addini gare su, sun kashe juna ko su kashe ba? Nan ba za a ce ana kashe Kirista ba, domin Kirista ne ya kashe Kirista ko? Amma inda zai faru a Plateau ko a Benue ko Southern Kaduna, za a ce ga musulmi can na mai kashe Kirista, a zuwa nuna maka ga wayanda suka ciwo, amma ba za a duba ɓangaren musulmin da aka kashe ba. Za a nuna maka ɓangaren musulmin da aka kashe ba, kuma ana kashe su. In ya faru a Zamfara kuma, tsakanin makiyaya ne da manoma. Suwaye askarawan manoma? Su ne 'yan sa kai. Su aka ba su makamai, ku shiga ku yi maganin makiyaya. Tun makiyaya na musamman makamai ba, su ma suka ɗauki makami, su kuma su yi maganin 'yan sa kai. A kai wa rugarsu yaƙi, su kuma su kai ma ƙauye yaƙi. A kama wannan a kasuwa a yanka, su ma su rama. Na ji ƙasar Zuru, na haɗu da marigayi sarkin Zuru, Major General Sani Sami, kuma ya tara majalisar shi cewa in an gama Fulatani a cikin mota za a saukar da shi a yanka. Sarkin ya ce mun eh, ya faru haka, amma ya yaƙi abu an bari. Kuma ya ce shi bai da matsalan ƙabilanci, shi kan shi matan shi ma Fulani ne, saboda haka zai ce ya kyamaci al'umma. Washin a cikin Najeriya nan akwai wanda zai ɗauka Kur'ani ya ɗaga sama ya rantse da Allah cewa mutanen da ke dajin nan ba a zaluntar su? Akwai wanda zai wani rantsuwa? Shi yasa suka ɗauki makami. Saboda haka da muka je muka ce musu to ku bari za a yi muku magani, suka ce to gashi sun yadda. Nan take na ce musu zan je in ga shugaban ƙasa game da wannan matsalan. Shugaban ƙasan da ba mu iya gani ba kenan, sai dai kashe su, sai jirage jefa musu bom. Nan Tudun Biri mutane na maulidi, da yara da ƙanana da manya, wurin yaƙin 'yan ta'adda aka jefa bom a garin, ya kashe wajen mutum 100.
Wannan jefa bom da aka yi a Tudun Biri da ruga ce ta wayannan makiyaya, ba wanda zai yi magana. Amma kuma al'umma za ta ji haka, kasan ta ina? In kai kuma suka kai su ma hari, wata rana suka kashe mutane 100. To muna zaune muna karatun nan, muna da hankali, sai mu zauna mu naɗa hannu mu jira wani ne zai kawo muna maganin wannan abu? Wannan babban kuskure ne. Shi yasa muka shiga muka ce to bari mu je mu duba. Communal clash ne, communal, al'umma biyu da ke yaƙi. Sannan manya-manyan soja an yi conference, sun fito sun faɗa ƙarara duniya, in al'umma biyu ke faɗa fa, mu iyakanmu 25% za mu iya tsayar da faɗan nan. Soja sun faɗa 25%. Kai, yau federal government colleges wajen 40 da wani abu duk kulle suke, tun daga Sokoto, Nijar, haka je Adamawa, duk kulle suke. Duk wayannan kana son ka ce mun duka sojojin Najeriya da 'yan sanda za su iya tsare su? To al'ummar da kowane jiha akwai su, kuma kowane jiha za su iya tada rigima. Kai kana nan cikin gidanka, wai ka ce a'a, wai sai dai a murƙushe su da ƙarfi. Masu murƙushe wannan suka ce ba za mu iya ba, ku je ku yi sulhu da su. A'a, na ɗaya, ɗanka bai soja, ɗanka bai ɗan sanda, ɗanka ba 'ya'yan ku ake kashewa ba. Kana so a ji a kashe 'ya'yan wayansu? Ina mamaki irin dakikancin da Allah ya mana cikin wannan ƙasa. An samu mafita, su ce a'a. Abin da ke faruwa Zamfara, da muka shiga nan Jaji, maki masu suka ce za su sallamar da makamansu, su ba ma ne masu ne suka ce ku zo zan sallamar da makamai. Mutanen Zamfara suka ji gwamna ya sa a kira mu, don Allah ka zo a taya su, a yi masu ma wayannan magana, kuma a ƙarfafa su a yi zaman lafiya. To me laifin gwamna? Shi jinin mutane ke hannun shi. A ni hukuncin yana hannun Allah, amma hukuncin shi ne. Muka shiga muka haɗu da su, su kowa ya amayo abin da yake faɗuwa. Me laifi? Yanzu gwamnan Katsina ya fito, shi ma ya ce in dai abin da zai kawo ba za a zubar da jinin ɗan adam ba, shi yana bayan shi. Ko ba haka ce ba? To shine shugabanci. Amma ba za ka iya abu ba kuma sai dai saboda haka duk mutumin da ke daji don ƙabilanci zai je ƙauye ya kashe mutane, hukuncin shi daidai yake. Duk mutumin da ke gari an ce mishi wannan yaƙin ƙabilanci ne, ka ce a'a, ka a yi sulhu sai dai an kashe su, ba ku da bambanci a gaban Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatil wa maqtul fi nar. Aka ce wa ma balul maqtul, ya shi wanda aka kashe fa? Yace shi ma harisun ala an yaqtala sahibahu, yana so shi ma kashe me? An ce muku musulmai na yaki, ka ce ba musulmai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu Hudaybiyya da wayayi mushrikai. Me laifin mushrikai nan? Sun tsare masjidin masallacin Allah, sun sa gumaka. Kuma Allah ya gaya mana wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wannan fitinan rashin sanin Allah da rashin bambanta shirki da addini ya fi tsanani akan kisa. Abinda mushrikan Quraysh suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanani akan duk abin da 'yan daji suke yi, ya fi tsanani, domin wannan na dukiya ne, da wannan kisa ne. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Amma duk da haka manzon Allah sai da ya mai da su.
Ya yi sulhu. Da mutane sun karkato sun ce a yi sulhu, sun karkato sun ce a suka ce haka a yi sulhu da su, wai ba su da amana. Kai kana da amana? Saboda haka a yanzu dai mafi yawan mutanen gari sun yadda a yi sulhu, kuma gwamnati ta karkato tana so a yi sulhu. Kuma akwai wani abu da shugaban ƙasa ya yi magana wannan Talatar nan da ta wuce a rediyo a cikin mitin na ministoci, ya ce duk inda aka keɓe don kiwo, grazing reserve, duka ya ce a dawo da shi a yi inda za ka girki shanu. Wannan ba zai raba faɗa ba? To kun ji wannan labari? Ba ku ji ba? An ɗauki hanyar gyara. Kuma insha Allah in kun lura abubuwan nan sun rage, ko ba suna ragewa ba? To amma duk da haka wa'yansu sai dai fitina, sai dai fitina, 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 fitina. Ƙabilanci ya shiga. Allah shirya da mu, Allah ya nuna mana mafita. Saboda haka masu kiran ayi yaƙin nan su ji tsoron Allah. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Wallahi baka ka nemi yaƙi, baka san da yaƙi yake ba. Sannan kuma a tura 'ya'yan wasu su mutu, su mutu dan kai. Sannan an baka me kake mama musuluncin da ma za a je a mutu dan kai? Allah shirya da mu. To wannan babi na huɗu ko kitabul hudud, babu ja'a fil muqtasaba, abunda yake hukunce hukuncen da suka zo, hadisan da suka zo game da macen da aka mata fyaɗe. Shine qala Malik: al'amru indana fil mar'ati tujadu hamilan. Al'amarin da ke wurin mu a Madina shine mal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo ana neman fatawa, ba za a samu malami kamar shi ba a Madina. Kuma ya nuna abu biyu, shi kanshi malamin da kuma ilimin Madina. To al'amru alladhi inda, wato al'amarin da ke wurin mu fil mar'a, mace ce tujad hamilan, za a same ta tana da ciki, ba aure ba kowa, kuma ga ciki, wala zawja laha, ba miji gare ta. Fataqulu qad istukriht. In an ce ya kicin wannan, ta ce wallahi an tilasta min ne. Aw taqul tazawwajt, ko ta ce ta yi aure. Inna zalika la yuqbalu minha, ba za a yarda da wannan uzuri ba cewa an miki fyaɗe ko kin yi aure.
Jan hankali. Yau idan ka ji wani shugaba ana zarginsa da wani abu, Allah baka da dalilin da zai sa wai ka kare shi, musamman a matsayinka na malamin addini. Ba aikin ka ba ne, ba shine duty din da Allah ya dora wa malami ba, ba shine duty din da Allah ya dora mai wa'azi ba. Idan labari ya zo mara kyau ga wani shugaba ko jagora, kar ka zama cikin wanda za su ce gaskiya ne, kar ka zama cikin wanda za su ce ƙarya ne. Ka koma gefe ka yi addu'a, Allah ya ba wa mai gaskiya sa'a, mara gaskiya Allah ya kawan mana da shi. Sa amma sai a ce wai ana zargin mutum da kaza, kai fa baka sanya al'amari yake ba, baka shiga ka gani ba, baka zauna da wannan mutumin ba, kawai sai ka fito ka ce ƙarya ne. Kai kuma ka ce gaskiya ne, ina dalili? Ka ce ƙarya ne, kai ina dalili? Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi mai ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ilaika kana anhu mai mas'ula. Abinda baka da ilimi akai. Sai a ce a'a, ai tunda namu ne mu rafa. Wala ba haka addini yake ba, ba haka addini yake ba. Musulunci bai tsara mu akan haka ba. Duk mutumin da aka san bai cancanta da wani matsayi ba, ya halatta mutane su yi kiranye a kawar da shi, a cire shi akan wannan matsayi, ko kuma a'a, zarge-zarge yayi yawa a kansa. Amma sai kaga wani malami ne zai tashi a tsaye ko yana ƙoƙarin kare shi wannan dan siyasa, saboda dan siyasar ya ga wa'azin na trending, ya kira shi ya bashi nashi kasa. Daidai ne yanzu wannan malami ya zama ka? Kowane dan siyasa yana da advisor, yana da mai magana da yawunsa a kujeransa, ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren kaza, ta ɓangaren kaza, duka ba suna da shi ba.
To kai malami, mai duty ɗinka? Ka gaya musu Allah, su ji tsoron Allah, su kiyaye amana. Duk mutumin da zargi kuma yawa a kansa, ka kame bakinka. Ka duba duk soyayyar da Allah yake da Annabi yake wa Nana Aisha, zargi aka yi, amma aka ce ya kasance tsakanin mai gaskatawa da mai karyata, ma'ana bai gaskata ba, bai kuma ce ƙarya ba ne, bai kuma ce gaskiya ba ne. Amma yanzu nan a Najeriya aka ce wani ga wani ɗan siyasa ana zargin sa, insha Allah za ga wasu hau bari gobe suna cewa sharri ne, kaza ne. To ya kai kasan sharri ne? Ya kai kaza ne? Me yasa za ka yi magana baka da ilimi akai? Ya kai kaza ne? Kai kuma da ka tabbatar, ya kai kaza ne? To saboda haka mu addu'ar da muke, Allah ya sa duk wanda suke da hannu wajen hana mu zama lafiya a Najeriya, Allah ka kawo mana da su. Eh, Allah ka haɗa rikicin da ba za su iya ɗaukan sa ba. Allah ka nakasa su kamun ka ɗauki ransu. Shine addu'ar mu akai. Amma ba wanda za mu zo mu kare a nan wai mu ce za mu kare shi. To in kare ka akan me? Na sani ne? Ba sani ba. Duk abin da ake tuhuman ka akai, mutane sun kawo evidence. To ni na isan ce ba haka ba ne, kuma na isan ce haka ne. Na sani evidence ɗin abin da aka kawo gaskiya ne. Sai ka faɗa cewa in kana da hannu akai, ka ci tsoron Allah ka daina. In kuma baka da hannu akai, Allah ne zai kare ka, ba malamai ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah ne zai kare ka. Amma ku sani, matsalar tsaron da ya zamanto cewa kuna siyasantar da shi, gobe a cewa ne shi ke ɗaukar nauyin kaza, jibi a cewa ne. Wallahi Allah ya sani, kuma Allah ba zai baku. Rayukan al'umma ne, jinanan al'umma ne ke zuba, amma an maida abin kamar wasan ƙwallo. Gobe a ce kaza, jibi a ce kaza. Kuma su sun san gaskiya tsakaninsu. To saboda haka abin da ya kamata masu da'awa su yi shine su yi ƙoƙarin tabbatar da adalci wajen yin aika sako. Ka daina duba abin da zaka samu, Allah shi ke azurtawa, Allah shi ke bayarwa. Ka zama mai kana'a, ka wadata da abin da Allah ya baka. Amanar da Allah ya baka ta addinin na wannan saƙon zuwa ga shugabanni, ka gaya musu. Arzikinka yana nan biyo ka duk inda kake. Ba wannan dabara ba ne ko hayaniyar a social media, ba ita bace. Mu dai addu'ar mu dai shine kullum duk wanda yake da hannu akan lamarin nan wajen hana zaman lafiya arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, kowaye, Allah ka san shi, mu ba mu san shi ba. Allah ka nakasa shi kuma ka tarwatsa lamarinsa, kuma duk damar da yake da shi Allah ka ƙwace. Kullum idan aka wayi gari shugaba ya lalace, to kana da zabi kai addu'o'i kamar haka: In mai gyaruwa ne, Allah ka gyara shi. In ba mai gyaruwa ba ne, Allah ka ƙwace mulkin ka watsa shi. Ma'ana ka karɓe mulkin daga hannunsa, ka kawo suɓucewar mulkin ka ba ma wanda zai zama adili. In kai wannan addu'an yayi. So amma akwai waɗanda suke addu'a, shugaba fa ana ganin yana zalunci, sai a ce kai addu'a za a yi. Ba za a iya faɗin cewa abin da yake ba daidai ba ne. So kaga mu ba ma wannan layin, mu ba mu zama limaman addu'a ba. Shi ne corruption ya cika ƙasa, zalunci ya cika ƙasa, sai a tattare ku, sai a kai ku Central Mosque, National Mosque, sai a ce ai taron addu'a, Allah ya zaunar da ƙasa lafiya. To a nan ne za a yi wa shugaban ƙasa addu'a, ce to shikenan, Allah ya taimake shi. Ya taimake shi akan me? Akan zalunci ko akwai rashin daidai da yake yi? Kaga wannan, kaga abu ne wanda sai an duba. So amma shugaba yana ƙoƙari, amma in shugaba ya zama azzalimi, addu'a ake Allah ya kawar da shi. Yawa, kaje magana. Addu'a ake Allah ya kawar da shi, ya kawo azzalimi. Ko za ka ce min Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi ya kawo adili ko? Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi da sahabbai da ya yaƙi sahabbai, ya kashe sahabbai da yawa, addu'a suka yi Allah ya gyara shi, ko addu'a suka yi Allah ya kawar da shi? Addu'an ƙarshe da Ibn Zubair ya masa, ya ce ya Allah, kar ka ƙara bashi nasara akan wani bayana. To ka gani? To amma shugaba ya yi zalunci kwata-kwata ma, duk hanyar da za a yi gyara bai ma bi ta ba, kuma baya so ya bi. Kuma duk wanda zai appointing, zai appointing wanda za su taimake shi ne akan wa zaluncinsa. To yanzu wannan sai ka mai addu'a ka ce Allah ya gyara shi? A addu'a ake Allah ya kawar da shi. Shikenan, ka ji addu'an da ta dace da shi. Wanda kuma yake ƙoƙarin yayi daidai, ya kawo sassauci, to sai ku yi addu'a Allah ya ƙara gyara shi. Me yawa nan yayi kuskure, nan yayi daidai, to wannan sai ku ta addu'a Allah ya gyara shi. Inda yayi daidai sai ku addu'a Allah ya sa ya dore, inda bai daidai ba sai ku addu'a Allah ya sa ya gyara. Amma wanda gaba ɗaya lamarinsa zalunci ne, ƙoƙari yake karya mutane, Ƙoƙari yake daidaita al'umma, ƙoƙari yake sa ma mutane matsalar da ba za su gano ba. Da wannan addu'a ake Allah ya kawar da shi, kamar yadda Annabi Musa ya addu'a Allah ya kawar da Fir'auna. To ka ji yadda addu'a take. Da haka ko da ka ji yana cewa ai addu'a su gyaru, so ana magana ne idan an gane cewa akwai wani alheri tare da su. Idan akwai alherin da ake sa rai ga shugaba, to addu'a ake Allah ya gyara shi. Amma in ba an mutane sun ɗiba tsammani daga duk alherin da duk yake tare da shi, to addu'a muke Allah ya kawar da shi. To na irin addu'o'in nan da kuke wa Allah ya tona asirin su ba addu'a ba ce. To tona asiri kuma na nawa mala? Yanzu akwai wanda asirin shi tona a Najeriya, in dai babba ne a iya hukunta shi. To kaga shi addu'ar tona asiri ba ita bace. Addu'a za ku yi Allah ya kawar da shi, haka ake yi. Kuna addu'ar sai ku ga Allah ya kawar da shi, ko dai ko ya hau jirgi ya hatsari ya mutu, ko kuma mai faruwa ta faru, shikenan sai Allah ya hutashe ku da shi. Matakin farko shi yasa za ku ji ya kawo nasiha. Annabi Musa ma da wanda ya fara, ba da ita ya fara ba, da ya ce Allah ya ce masa mai idhab ila fir'auna mai innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha qala rabbana inna nakhafu an yafruda alaina aw an yadgha. Da aka cire tsammanin zai gyara, ƙarshe wani addu'a aka yi? Ba addu'a aka yi Allah ya halaka shi ba, Allah ya kawar da shi, kuma sai Allah yawa. To duk shugaban da aka cire tsammanin zai gyaru, ya zama na kawai shi duk inda za a sha wuya ne yake kallo na duk bala'in da duk inda za a tsokalo bala'i wa al'umma, duk ya san inda zai tsokalo ta. To addu'a za ku yi ta yi Allah ya kawar da shi. Kuma ba za mu fasa haka, za mu ci gaba da yi. Duk wanda baya son alheri wa Najeriya, Allah ka kawar da shi. Eh, shine addu'an kawai, Allah ya kawar da shi.